Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri a daidai wannan lokaci ni ce Bilkisu Abubakar Sambo. Ina tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take ba da fatawa da kuma ansa tambayoyinku a cikin wannan shiri. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To masu kallo, yau ma in Allah Ubangiji ya bamu iko za mu dubo ɗaya daga cikin tambayoyinku wanda ake turowa. Wannan tambaya ya zo ne daga wajen wani, wato namiji ne ya turo, domin har ya gabatar da sunan shi, yadda zan iya fahimtar namiji ne kenan, wanda kuma ya nuna damuwan shi da kuma neman akan mu tattauna a wannan shiri namu na yanda al'amuran rayuwar duniya take da kuma yanda mutuwan aure ya tsananta a cikin wannan al'umma tamu, ba ga mazan ba, ba kuma ga matan ba. So a yanda na fahimta yana cewa ba wai a ce matan ne suka fi laifi ko mazan ne suka fi laifi ba, ba fatawa ne ga kowa. Domin wannan wani menene ake cewa masifa ce wanda ta addabi wannan al'umma tamu da muke ciki na Hausa Fulani. Mutuwan aure ya dawo kaman abun wasa, sai kiga an yi ribibi an yi aure, kwana biyu sai ki ji auren ya tafi. To rashin haƙuri ne malama, ko kuma mecece? Kuma idan ma hakan ne, wani irin solution mu a matsayin mu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare za mu ba wannan ɗan uwanmu da ya turo wannan tambaya da kuma wanda suke sauraron mu domin su amfana da shi?
Ƙwarai da gaske. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alun lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan majalisi namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, da fatan kuna bibiyar mu. To tambaya ya zo akan yawar mutuwar aure. Yawar mutuwar aure, yanda wannan mai tambayan yayi nuni akan mu daina kamar sanya laifi akan maza ko akan mata. Yanayi ne wanda ya kamata dukkan mu haɗa ƙarfi da ƙarfe Wajen magance shi.
A ga yadda za a magance.
Sannan ina gani kamar wannan shawaran da ya bayar ko kuma abin da ya faɗa domin a yi wa al'umma nasiha kai, gaskiya a shawara ce mai girman gaske. Domin idan kika lura, idan aka fara zama akan magana na auratayya, minti 1, minti 2, sai ki ji wani ce ai maza kaza, maza kaza, mata kaza.
Kowa haka yana kare kansa,
Yawa kowa baya tunanin kansa. Sannan wannan auratayyan haka muke haifan yara, sannan tarbiyyar yaran yana tabuwa. Ke ki zo ki mutu, auren ya mutu, ka koma gida ka je kana da na sanin mutuwan auren. Shi namijin ya zo yana mutuwan, yana da na sanin me yasa ya sake matar.
Sanin me saka, Sosai kuwa.
To tabbas kamar yadda ya faɗa, haƙuri a rayuwa, matsayin haƙuri yana da wani matsayi na musamman a haƙuri. Ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu, ya halicce mu kuma ya turo fiyen halitta na sallallahu alaihi wasallam, bai bar mu kara zube ba, sai da ya ja mana kunne akan shi haƙurin karan kanta. Annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya turo su dukkansu sai da aka ja musu kunne game da haƙuri. Sannan ba za ka taɓa yi samun aljanna ba idan mutum ya kasance ba shi da haƙuri. To haƙurin shine mai wuya. Idan kika lura, sallah ibada ce mai haske, ibada ce mai haske mai sanyaya zuciya. Ita kuma haƙuri ibada ce mai haske amma mai zafafa zuciya. Zafafa zuciya da sanzar kafin ka samu haskenta sai ka zamanto ya ƙona ka tukunna kafin ka same ta. So tabbas sai mu duba game da haƙurin. Idan kika duba kamar maganar haƙuri, Allah subhanahu wataala yana cewa fasbir sabaran jamila, fasbir sabaran jamila. Yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, haƙuri mai kyau a duk al'amarinsa. Idan muka duba yanayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanayi yanda ya zo zai je yaƙi, kafin ya yi kira zuwa cikin musulunci, kafin mutane su karɓa musulunci, irin wahala da irin azaban da ya sha na ukuba da wayewa da inda aka yi masa. Ku duba irin girmansa da martabarsa da girmansa da kimarsa. Amma duba da bai yi haƙuri ba, da ba mu zo ga wannan mataki yau har muna cewa Allah ya ce fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da muke nema, idan dai har haƙurin za mu yi, to tabbas za mu zo ga gaci. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana jarabtar mutane ta hanyoyi daban-daban. Ya ce walinabluwannakum bishai'in, ya ayyuhal ladhina, walinabluwannakum bishai'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat. Allah sai ya ce wa bashir sabirin.
Yace allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wataala zai yi jarabawa daga abubuwa na tsoro, abubuwa na yunwa, abubuwa na yankewan rayuka, abubuwa na ɓacin rai, na abubuwa daban-daban wanda za ka gani ka yi gona, an jima gashi nan gona ya tashi lafiya kalau, ya zo ya sai ka ga gonan ya zo ya tsuntsaye sun cinye ko wani abu sun zo.
Ya lalace.
Idan ba ka yi haƙuri ba, sai ki ga zuciyanka ya buga, za ka iya mutuwa. Amma idan ka yarda cewa Allah ne mai bayarwa, Allah ne kuma ya jarabce ka da wannan, sai ka samu nutsuwa. Idan ka zo wani lokacin za ki samu ga yunwa ya dame ka, kana jin yunwa, amma kana tunanin ka je ka yi sata. Allah subhanahu wataala ya haramta sata, ba za ka je ka yi sata don ka samu ba. Kana tunanin cewa ba za ka yi yaudara don ka je ka samu wannan ba. Kana duba wannan, wani lokacin za ki samu wanda yake ciyar da kai, yake shayar da kai, yake suturtar da kai, misali, shi Allah sai zo ya ɗauke shi, ko ya ɗauke babanka, ko ya ɗauke mijin da kake aure, ko ɗanka, ko wanka, ko ƙaninka, sai Allah subhanahu wataala ya zo ya ɗauke. Ko kuma yanayi na tsoro, misali yanzu a yanayi irin na tsoro, zaki tafiya yanzu akan hanya kina tsoro kidnappers na nan, kina tsoron armed robbers, kana tsoron waye, abubuwa na tsoro, ga yunwa yanzu yanda yanayi ya kasance, abinci yanzu ya kai yanda ya kai. Idan har ba haƙurin aka sa ba, to tabbas akwai matsala. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa bashir sabirin.
Haka ne.
Su ne waye? Allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan har abu ya same su, musiba ya same su, za su koma ga Allah, su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma.
Za su koma ga Allah.
Haka suke faɗa duk lokacin da jarabawa ya same su, za su ce to tabbas daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Ba a jayayya da wannan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana sake cewa, muke mun yi magana yadda yake ba da, yake cewa a yi wa masu haƙuri albishir, shine muka yi wannan. Sannan sai mu duba Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine mahaifin Annabi Yusuf. Lokacin da aka zo Annabi Yusuf, kin ga da ƴan uwanshi suka ɗauke shi, suka je suka kai shi, suka jefa shi a rijiya, ya ɓata.
A rijiya.
Lokacin da Annabi Yusuf, Allah subhanahu wataala ya tsiratar da shi har ya zo ya zama wani, ya zo yana controlling wannan yadda yake sai da abinci, ake ba da abinci, ake zuwa garin su a zo a siya abinci. Lokacin da ƴan uwansa suka je, kin san ɗayan ɗan uwansa ya ɓata. To bayan ya ɓata, da suka koma gida suka je suka gaya wa mahaifinsu, sai baban abin da ya ce shine fasabaran jamil asallahu ay ya'tiyani bihim jami'an. Haka Allah haka ya faɗa lokacin, ya ce fasabaran jamil asallahu ay ya'tiyani bihim jami'an. Ya ce zai yi haƙuri mai kyau, in Allah zai iya kawo mishi su, in yayi haƙuri Allah zai iya kawo su gabaki ɗaya mishi, zai kawo a ƙanin shi da Annabi Yusuf, zai kawo musu. To abin da ya dace a wannan lokaci shine yayi haƙuri, bai ɗaga ido yayi ta ihu yana ta kururuwa yana ta cewa gashi gashi gashi, yana bayan ko menene.
Yana ba 'yan uwan laifi ba ma.
Ya kwantar da hankalinsa, ya san ikon Allah, ba abin da Allah bai iya yi ba. Wannan haka yi haƙuri.
Haka.
Sannan mu duba kaman ibada, Allah subhanahu wataala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa wa amuru ahlika bis salat, ya ce wastabir alaiha, ka umarce mutanen gidanka da yin sallah, sai sake cewa ka yi haƙuri akan haka.
Alaihi wasallam.
Ki duba inda ake ta jawo haƙuri. Idan mun ce aure ibada ne, to tabbas sai mun yi haƙuri akai, sai mun yi haƙuri akai.
Haƙuri sosai kuwa.
Da farko yadda za a yi haƙuri a gaya wa ma'aurata hidima na haƙurin nan, mu duba mu gani tun mace tana ɗigon maniyyi ta zama gudan tsoka, ta zama gudan jini, ta zama gudan tsoka, aka hura mata rai. Bayan an hura mata rai, ta zo aka zo aka haife ta, ta zo tun tana wannan level ɗin to wannan level, har rana ɗaya a zo a ce ki je ki aure mutum. Tabbas idan ba haƙuri da juriya ba, za ka iya rabuwa da iyayenka ba.
Ba za ka iya ba.
Haka ne ko? To idan kika je kika yi haƙuri da juriyan kuma a matsayin ki na ya mace, dole ki san me ya kai ki wurin.
Sosai.
Za ka je ne kawai a tutan babu, ka tashi a tutan babu, Hajiya Bilki, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko ba ka ba ne? In dai har Allah ya ce innama yuwaffu sabirina ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wataala yana ba wa masu haƙuri, yana ba su lada ne ba tare da tantancewa ba. Za a ce kamar yadda za a ce yau, a'a, in kika yi abu kaza za a baki lada 10, in kika yi abu kaza za a baki lada kaza, lada kaza. Haƙuri fa ba a tantance shi, saboda haƙuri abu ne mai nauyin gaske, abu ne mai wahalan gaske.
Aure sosai kuwa.
To idan haka ne, a ma'aurata ya aka kama a yi? Problem ɗinmu ga baki ɗaya, Hajiya Bilki, shine problem ɗinmu ba mu taɓa sanin menene ake nufi da aure ba, muke faɗawa.
Sosai kuwa.
To kamar da faɗa ya ce a yi haƙurin nan, in kin ga namiji in zai yi aure, kullum mun ɗauki luxury mun sa, ba mu ɗauki aure a matsayinsa na ibada mun sa a gaban ibada ba. Idan muka tsani gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi gwagwarmayan aure, gidan sahabbai an yi gwagwarmayar aure, ba inda ba a yi gwagwarmayar aure ba. Yau da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haƙuri ba, da sahabbai ba su yi haƙuri ba, da ba kai level ɗin da ake kaiwa ba.
Alaihi wasallam. Da ba a kai ba sosai kuwa.
To menene yake faruwa da mu? Menene yake faruwa da mu? Ya kamata mu sani cewa da mazan da matan, dukkanmu nan kowa ya san position ɗin shi. Ko ba ka ba ne?
Sosai kuwa.
Kowa ya san position.
Ɗin shi wani position kai ɗa namiji, lokacin da aka je ɗaura aure cewa aka yi kai ne ciyarwa na wuyanka, kai ne shayarwa, Sutura na wuyanka, muhalli na wuyanka, nema mata ilimi na wuyanka, nema mata lafiya na wuyanka.
Shayarwa.
Duk wannan an tsara maka gaba ɗaya, an tsara maka. To kuma ƙarfinka daidai da kai, in kuwa ƙarfinka daidai da kai ne, ba za ka zamanto wanda kake tauyawa ba. Ke kafin ya aure ki ya faɗa miki gaskiya, ya san me ake ciki. To abin da zaki shine a yanayin da ya faɗa miki gaskiya, dukkan da ya zauna ya gaya miki gaskiya a cikin al'amarinsa, sai ki zauna ki ga ya ƙarfinsa yake.
Haka.
Ba za kuma ki dinga ɗaukan yanayi na gidanku kina kawo gidan auratayya ba.
Kina kawowa ba.
Ba za ki ɗauki yanayin gidanku ba. Ko da babanki multi-billionaire ne, wannan yana riƙe da fatanya, wannan ƙarfin shi bai kai ba, sai ki mutunta shi, ki kimanta shi, ki masa, ki daraja shi.
Mm. Mm.
Wannan abin da zaki shine zaki samu. Me zaki dinga duba?
Haka.
Abubuwa da dama zaki duba. Idan kika zo wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da Nana Aisha, sai ya ce idan mace ta yi kwalliya mijinta, ki duba ladan da yake cikin gidan auratayya, ta yi kwalliya mijinta ya ɗaga ido ya kalli kwalliyanta ya raba, ya yaba, kin ga kwalliyan don ibada, ba a taba bawa wanda bata yi aure ba wannan, ba za kuma a taba bawa namijin da bai yi aure ba wannan, ba za a bashi ba.
Alaihi. Mm. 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 Ya kalle ta. Mm. Sosai. Haka ne. Shine ibadan da bai da riya.
Ya ɗaga ido, ibadan da bashi da riya, kin gane?
Sosai kuwa.
Ya ɗaga ido ya kalle ta, ya kalle ta, ya yaba kwalliyan, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ana bata lada 10, akan kare mata zunubai 10.
Mm. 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 Haka.
Kin ga wannan? Idan har kwalliyan ya yaba mata, ya zo ya kama hannunta misali, ya tafi shimfiɗi da ita, ya haɗa wuya da ita, aka ce ana bata lada 20, akan kare mata zunubai 20.
Mm. Mm.
Kin gane? Amma kin ga yanzu ana faɗan wannan, amma na haƙuri ba a faɗa. Ko an ce innama yuwaffa sabirin ajruhum bighairi hisab.
Mm. Mm.
Ana ba wa masu haƙuri, Allah yana ba ba tare da tantancewa ba. Ya ce Allah kaɗai ya san ladan da ake ba wa masu haƙuri. Ko Allah kaɗai san ladan da ake ba su.
Mm.
To a cikin wannan yanayin idan aka zo bayan kun zo kun yi mu'amalan auratayya da shi, ki zo ki samu ciki, ki duba ladan da ake ba wa mai ciki.
Mm. Mm. Ciki.
Ke a matsayin ki na ya mace, kowane dare za a baki ladan namijin da ya fita jihadi.
Mm. Mm.
Kin ga ɗaya ya fita jihadi, ladan azumin nafilarsa da ladan ƙiyamun lailinsa za a ɗauka a baki.
Mm. Mm.
To dukkan wannan in aka zo aka ɗauka aka baki, hidima ne na auratayya.
Mm.
Zai zo murmushi kawai in ya miki. Wasu malamai suna cewa idan har yayi kissing ɗinki, yayi kissing ɗinki, za a baku ladan, kuma dukkan ku ake bayarwa.
Mm. Mm.
Ya shigo gida, idan ya shigo gida, namiji ya shigo gida, ya ɗaga ido kawai kalle ki, ki yayi murmushi, ki yi murmushi.
Mm.
Haƙorankin nan haka za duk haƙora da suka fita waje, kowane haƙori ɗaya yana baki lada 10 ne a kansa.
Masha Allah.
Haka ake baki lada 10 a kansa.
Mm.
Ki dubi irin gwagwarmayan da yake cikin gidan auratayya. Za ka zo ka bata ci, matuƙar kaka ce fa ne.
Mm.
Sadaka mafi inganci a gidan auratayya shine wanda ya kaɗi. Da za ka je yanzu misali ka zauna da matarka, ta ɗauki kanta ta sa akan cinyanta, kuna zaune, ta ɗauki kanta ta sa akan cinyan kana zaune ko kuna zaune, to wannan ladan da za ku samu bila da wani irin lada za a riƙa ba rubuta mata lada 10, ana karanta mata kankare mata zunubai 10, kai ma kai ladan da za ta samu a wuri yafi wanda zai je masallaci bacci da aure, je ya zauna a masallaci yana ibada a masallaci, yafi wannan.
Mm. Cinyanka. Mm. Ka. Mm. 10. Mm. Mm.
Ki ga abin da yake cikin aure.
Haka.
Now in ba a yi haƙuri ba za mu samu wani kuma in Hajiya Bilki mu duba, shedan ba zai taɓa bar mu mu kai ga gaci mu ce wai za mu samu wayannan ladaddakin da ake samu ba.
Ba za a samu ba. Mm. Mm.
Shedan zai riƙa ce maka ai ga wata a waje ta fi kyau, je ka je ka bata ci, je ka bata sha, kaza kaza, darajar matar gidanka ba.
Mm. Sosai. Sai ki ga bata ma kai darajar matan gidan shi ba.
Haka za a je a ɗauka a je ana ta kai waje, ana ta zubar da mutunci, ana ta zubar da kima a waje irin wannan.
Mm. Haka.
Ki duba, za ki tashi, hadisi yana cewa daga kicin ɗin mata zuwa ɗakin, zuwa bedroom ɗinta, ta yi mantuwa ta koma ta ɗauko, ta yi mantuwa ta koma ta ɗauko, ta yi mantuwa ta koma ta ɗauko.
Mm. Mm. Mm.
Kowane tafiya in ta yi ana bata ladan umra. Ba za a ce in kika haɗa 10 ne za a baki ko 100 ba. Ki manta ki koma, kina annashuwa, kina jin daɗi, ibada kike a gidan aurenki ana bayarwa.
Mm.
A aure ne kawai fa idan ka yi aure, kana kika daure kika yi aure cikin ikon Allah, aka kulla aure, ake ba da rabin ibada.
Mm. Haka.
Aure ne kaɗai ibadan da idan an yi shi an kulla shi ake ba wa ma'aurata rabin ibada.
Kaɗai ke. Mm.
Fi sabilillah, wani ibada ake wannan?
Mm.
To idan har ba mu yi haƙuri ba, yaushe za mu samu wannan?
Babu. Mm.
Ba za mu taɓa samun sa ba.
Mm.
Sa'an nan kuma ki duba iyayenmu na da abin da suke yi, ko da batta da ƙarfi sai ta ce za ta yi auren ba da buta, ba da ruwa a buta.
Mm. Ba da ruwa buta. Mm.
Ta san ta ɗauki ruwa ta ba wa mijinta, wannan lada ne.
Mm.
Yau idan muka zo muka je ana nema ne a raba mu da hanyar Allah kwata-kwata, in Hajiya Bilki, ana nema ne a raba mu da hanyar Allah kwata-kwata.
Haka ne.
Mazan babu haƙuri, matan babu haƙuri. Su mazajen ba su san madakatansu abin da ya kamata su tsaya game da bautan Ubangiji da ya kamata su tsaya ba.
Mm.
Hakkin da Allah ya ɗora musu gabaki ɗaya sun zubar. Ita mace idan kana bata ci, kana bata sha, kana bata sutura, ta tabbata da ka tsaya a matsayinka, to tabbas Hajiya Bilki za ta mutunta ka.
Mm.
An dawo yanzu menene yake faruwa?
Mm.
Namijin idan ya zo dawo shikenan, idan ya ga mata tana wani abu sai ya saka mata.
Kota ya saka mata kawai kota haka za a mata.
Haka.
Tana ta fama, ita kuma tana gani tana da ilimi, babanta na da kuɗi ko ana wani abu, sai bata ɗauke kuma Ta san yancin kanta, sai ki tana cewa bai isa ba.
Ta san 'yancin kanta.
Yau idan zaki kaskantar da kanki, ki san cewa kin san ilimin auratayya. Yau mijinkin nan da ya aure ki, aljanna kike nema ta hanyar sa. Kin ga kin samu. Wani lokacin zaki samu shi namijin ma, kamar da nake faɗa, bai san kan auren ba. Zai zo zai cutar da ke, zai zalunce ki, zai wulaƙanta ki, sai ya zo da daddare ya lalaba ki, bai fa baki ci ba, bai baki sha ba, bai baki sutura ba, bai yi miki komai ba, fafutuka ƴaƴansa, danginsa, komai kike fama. Sai ki ji an zuba shi. To ki sani da daddare ya zo ya lalaba ki, baki cikin koshi ba. Idan kika ce zaki fushi a wannan daren, sai ki ji yana kuma yana da shi, yana da shi bai baki ba. Sai ki ji tana buɗan baki ta ce, to eh tabbas idan har baki zo ba, kin sa aljannan ki yana ƙarƙashin kafa na, kuma Allah zai kona ki.
Haka.
Duk sauran da wannan ya faru, baka bata ci ba, baka bata sha, baka bata sutura ba, ba magana bai daɗi, babu lallaba, babu komi. Shi wannan ɗin nan, shi menene wannan din? Shi menene wannan?
Kuma malama, sai in ga kamar maybe kafin a shiga auren, dan a dai sanayya irin yadda dai rayuwa take, yadda kake hangowa, sai za a kai yarinya gida, a lokacin za a kira ta a mata huɗu ba.
Na'am.
So rayuwa kamar babu ilimin zamantakewan auren tukuna.
Babu. Babu.
Both maza da mata.
Babu.
Mata ma lokacin sai ga sun fi ma zuwa ziyartar wajen da'awa.
Sosai.
Ko da wajen walima ne zaka ji an ce aure kaza an je, amma maza suna da wannan.
Wallahi gaskiya yawanci babu.
Makarantu ne ya kamata a yi ne wanda ya kamata, domin duk abin da zaka shiga baka da ilimi a kai.
Akwai tashin hankali.
Akwai tashin hankali.
Tabbas.
So an riga an shiga, kuma an shiga ƙarfin sha'awa ya fi ƙarfin sani.
Ya superseding.
To kin ga menene shi sa kwana 2 kawai bayan an cire sha'awan sai ki ga an fara samun matsala.
Saboda ana kalle-kalle. Sha'awan ya sai a fara samun kacaniya. Ita kuma dama ta je, kai ka je yanzu, ka je ka samu a matsayin ka na ɗa namiji, kamar da ke faɗa ne, maza nawa ne suke zuwa neman ilimi yanzu?
Sosai kuwa.
Nawa suke zuwa neman ilimi?
Gaskiya.
Shi abin da ya dame shi ne kawai ya ga mata parasol a waje, ya yi waye, ana zuwa, bai san cewa wannan farin da ya gani an jima in ta zo ta yi ciki ta yi waye zai dishe ba.
'Yar wane. Gaskiya.
Idan har bai taimake ta da kwalli da fauda da waye da waye da farin ciki ba, za ta zo ta wargaje, ta ruguje.
Sosai kuwa.
Baya ka ganin shi a gida, ta aure ka ne don ta samu nutsuwa da kai, kai ma ka samu nutsuwa da ita.
Haka.
An neme ka a rasa. Idan yau ta zo, duk karatun da aka karantar da ita a gida, tana so ta zo ne ta zo ta display maka a gida. Bata ganka ba, ina ne za ta zo ta yi display?
Yawwa, bata samu wannan daman ba, ta ina za ta yi?
Babu, ba za ta display ba.
Sosai kuwa malama.
Yau an zo, ka zo ka kama wayar ka, ya zame maka mata. Dole yau da gobe zuciya bata da kashi. Sa'an nan ga shedan yana bibiya, shedan yana bibiya duk duniya. Mun sani cewa shedan yana da fadarsa akan ruwa a duniya, na fadarsa akan ruwa. Dama kowane wayewan gari yana tura 'ya'yan shedanu su fita duniya, su fita duniya, su je su aikata ayyuka na alfasha. Idan suka sa mutane su yi ayyuka, idan ya fita ya tura suka fita da yamma, idan aka zo kowa zai kawo report. Yadda kika san ana kawo returns, haka za a zo a kawo returns din report. Idan har aka zo aka yi wannan, sai can kike ga yana cewa kai mai kai wannan, na sa an kisa, ya tura shi gefe, na sa an yi zina a gefe, sai wanda ya ce na sa an kashe auren wane da wacce, har wani irin kambu yake cirewa ya bayar, saboda shi dama burinsa auren ya mutu.
Alfahari.
To kin gani, idan har ba mu san aure a matsayinsa na haƙuri ba, na ibada ba, kuma ga irin abubuwan da suke bi, idan da Allah subhanahu wataala ya magana akan haƙuri wurare daban-daban, sa'an nan ya gaya mana cewa a yi wa masu haƙuri albishir, ko su ne wanda a musu albishir, su ne wanda idan musiba ta same suke cewa daga Allah muke, daga Allah za mu koma, za su mayar al'amarin su ga Allah.
Sosai kuwa.
Yau mun zo muna neman mafita a hannunmu, mafitan kuma ga baki ɗaya duk da ake neman mafitan ba zai kai mu ko ina ba, Hajiya Bilki, illa mu zo mu samu inda abin da zai naka samu. A cikin nakasin da yake mana shine, zaki ga mata za ta ce za ta samu mafita ta zina, ta ce za ta samu mafita ta maɗugo. Shi ma namijin yana ganin cewa yana da ikon ya aure biyu, ya aure uku, ya aure huɗu.
In auren ne ma da sauƙi.
Shi yasa to auren ma inda sauƙi ki ji mana.
Yawwa, in bin da matan da ake a waje ya fi muni.
Good.
Yes, malama.
To what I'm trying to say, ba auren ba, ai Allah ba a zalimin sarki ba ne.
Yes.
Idan za ka yi aure na gida da ka ajiye guda ɗaya bata wadatu ba.
Ba sosai kuwa.
Misali, baka akwai, wallahi Hajiya Bilki, akwai wanda aure ko bai ma wajaba a kansu ba. Kwata-kwata ma bai wajaba a kansu ba. Because they are not even equal to the tax yi auren.
Yeah.
Amma kuma suna zuwa su yi auren. Su je su cuci 'ya'yan mutane. Kai da kake zaune misali, baka da lafiyan jiki misali. Abin da kake da shi za iya wadatar da mace ɗaya ne misali. Ka taimaka wa rayuwarka don 'ya'yan da za ku haifa su samu tarbiyya na gari, wanda kana tunanin za a tsaye da kai ranar gobe kiyama akan wannan tarbiyyar 'ya'yan da za a tsaye da kai misali. Baka tsaya ka gyara abin da ya kamata ka gyara ba. Ka watsar da tarbiyyar 'ya'yanka, ka watsar da tarbiyyar kanka. Kana gani dan Allah ya maka baiwa zaka iya auren ni'imar da zaka iya auren mata biyu, uku ko huɗu, sai ka wulaƙanta ta. To shi yasa zaki ga wani zai aure mata hudun ma gidan bai zama a seti ba.
Haka ne.
At the end of the day kuma zai riƙa tashi kuma yana yawan biye biye, yana yawan neman neman matan still, kamar da kika faɗa din. To amma idan har auren kayi ne don ka samu nutsuwa, tabbas ka san ilimin auratayyar, Ka nemo wacce ta san ilimin auratayya, ka gaya mata gaskiya, baka wulaƙanta matarka ba, ka gaya mata Allah, ka gaya mata fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka zauna irin wannan, ko da an samu matsala sai kiga za a samu hanyar warware ta, saboda sun fahimci juna, babu ƙarya a cikin al'amarin. Sa'annan kai a matsayinka namiji, kai zaka shigo gida kana ta muzurai, kai ba a samun wani walwala da kai, mata ba za ta iya samun nutsuwa da kai ba, za ta duk waɗannan hadisai da ake magana na cewa ga riban da ake samu a auratayya, wani da ake yadda ake mu'amalar auratayyan ma da Allah ake cewa qaddimu li anfusikum, ko haka ne ko ku gabatar da kawunan ku, ba zai iya gabatar da kanshi, duk wannan ilimin ma bai sani ba, bai san koma, yana kafafa.
Sosai kuwa malama.
Mata za ta zauna tsakanin da Allah ta dafa maka abinci, ko ba komi ka ci abincin mana ka yaba, sauran abun in ya zo za ta riƙa tuna alkhairin ka.
Sosai.
Amma irin wannan sai a zo duka babu, duka babu. Sai a zo yanzu sai a ce kai in za ka yi auren ma ba za ka je ka zo ka dukufar da ita, babu ilimin addini, babu ilimin boko ba ta samu ba, babu ilimin rayuwa, babu mu'amala, babu komai, ka gama dukusar da ita, ta haifa maka 'ya'ya shida, bakwai, takwas, tara, wasu 10.
Sosai. Na zamantakewa gabaki wallahi.
Daga lokacin sai ka ga ita she's outdated.
She's outdated.
She's outdated. Sai ka tashi ka fita kuma ka fara nemo haɗaɗɗiya mai degrees uku, za ta fita tafi aiki saboda za ta ba kuɗi, sai ka canza gida, sai ka bar wannan ciwon zuciya ya kashe ta, ka tashi ka koma can.
Sai ka canja.
To idan kika lura wannan masifan shi yasa yake bibiyan 'ya'yanmu, shi yasa ke bibiyan ƴaƴanmu lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo.
Haka ne.
Idan muka je muka aurar da ƴaƴanmu, domin Laraba suna cewa kama tudini tudawo kama fa'altu tujza, ko duk abin da kai sakamakon da za ta samu kenan, ko ba ka ba ne?
Gane sosai kuwa. Sai za a maka sosai kuwa.
To yaran mu yanzu sun zo sun zama kara zube, babu abin da za mu ciyar da su, babu abin da za mu shayar da su, babu abin da za mu musu sutura.
Kuma yanzu tarbiyyan ya riga ya dawo kamar yana wuyan kan matan ne. Su mazan ba su zauna suka lura da tarbiyyan auren ba. So likewise in suka zo suka yi aure din, suka aura, babu tarbiyyan 'ya'yan a kansu malama.
Ina tarbiyyar ya sani?
Yanzu kika duba yawancin mata kamar su suke riƙe da gidan auren, su suke haƙurin, su suke, kin gane irin wannan.
Ai majority, majority, majority
So shi yasa tabu din yayi yawa a cikin al'umma, baka lura da tarbiyyan gidanka ba.
sosai.
Mace malama, akwai labarin da na ji yanda aka ce ta idan miji bayi nan takan kawo namiji gidanta.
Na sosai.
So malama, in har wannan rashin darajar auren ya kai mace ta kawo namiji cikin gidanta, to ni sai in ga namijin ya fi laifi, because inda ka kafa tarbiyya a gidanka, wallahi kuma rashin tsoron Allah ba za ta iya aikata wannan abun ba malama.
Shi yasa na gaya miki ai na ce da ana displaying soyayyar asalin gidan auratayya, in ana displaying soyayyar asalin auratayya, to wallahi ba za a samu wayannan ba.
Haka.
Ka ɗauko yarinya ka je ka bi kyanta ne kawai ka kawo ta.
Sosai.
Wataƙila matarka da ka aure ta tana maka ladabi da biyayya, tana nan kana nan.
Haka ne, haka ne.
Ka je ka ɗauko yarinya, ka ɗauka irin wannan tarbiyyar da kai wa matarka ta fari, ka isa kamar yarinya da idon ta ya zaru, to irin wannan sai ta je ta ɗauko wani ƙato ta kawo maka kan gado.
Kai ba fa. Wallahi malama.
Kuma wata zaka zo ka samu ma sai ta ce maka menene.
Ai ta gurbataccen family.
Akwai matan da na sani suka gamu da mijinta a the same hotel. Ƙato ya kai ta hotel, shi ma ya kai wata ƙatuwa.
Shi kenan.
Eh, miji ya kai wata ƙatuwa, ita ma ta kai wani ƙato. Ana zaune kawai da suka ya ce waccan mata ne bita, ya buɗe ya ganta, ki duba lalacewar da muke ciki.
Eh.
Sai ta buɗe ta ce kai ma me kawo ka, ban ka ɗauka ban ganka ba ne, ka ɗauka ban ganka, dala malam rufe min ƙofa. Mijinta take gaya wa malam rufe min ƙofa, ba rufe min ƙofa, dan Allah ki gaya min wannan wani irin lalacewa ne muka kai.
Haka ne.
Mata bata ji gizau ba, bata ji komai ba, dan Allah rufe min ƙofa. Akwai wanda fa ya zo kamar yadda kika faɗa, gidansa ne ya zo ya same ta da katon ta zo ta ajiye shi a gidan, amma da ya zo sai ya ce to ya zan yi, Allah ya jarabce ni da sonta, ya zan yi, to ya zan yi, Allah ya jarabce ni da sonta, ni dai da kin daina wannan abin da yafi kaza kaza kaza.
Shi kenan.
Fi sabilillahi wannan where are we heading to?
Wallahi malama.
Where are we heading to? To wannan shine masifan da yake bibiyar mu gabas da kudu, yamma da arewa. Ya kamata mu san wannan. Abin da ya kamata ma'aurata su sani shine aure haƙuri ne, rayuwa kacokar ɗinta haƙuri ne.
Haƙuri ce.
Kacokar ɗinta haƙuri ne, domin mu ɗin tara muke, ba mu cika goma ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne akan jarrabawa. Ba yanda wannan jarrabawan da ya halicce Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu akai shine za mu yi amfani da shi cikin ikon Allah, mu daure, mu cije, mu yi haƙuri, mu samu aljanna cikin ikon Allah.
Sosai kuwa.
Wannan shine insha Allah rabbi. Na'am.
Okay. To alhamdulillahi, Allah ya ƙara mana haƙurin rayuwa ga baki ɗaya. Da fatan wanda ya turo mana wannan tambaya mun gode mishi, domin kuwa tunatarwa ya turo wanda ya kamata mu yi.
Na'am.
Abun ya yi yawa, gaskiya ya yi yawa sosai.
Yayi yawa.
Allah ya kawo mana sauƙi da haƙurin rayuwa ga baki ɗaya. To masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ku ci gaba da kallon Sunna TV, ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel na mu gudu tare mu tsira tare insha Allah. Duk abin da kuka tura na tambaya ko neman ƙarin bayani muna kallo kuma za mu aikata abin da kuka turo mana insha Allahu. Ni wanda na jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci, Bilkisu Abubakar Sambo da Malama Juwairiya Usman Suleiman, muke muku sallama sai wani sati insha Allah.